To fa wata sabuwa. Bayan jita-jita sun ƙarfi na rasuwar jarumar Kannywood Jamila Nagudu, Dr. Hussaini Kano ya shiga cikin wannan al'amari, inda ya fito ya kaca-kaca da wannan jarumar Kannywood Jamila Nagudu da kuma ɗanɗanta da ta haifa. Inda ya ce wannan jita-jita da mutane suka fito suna yaɗawa a kafafen sada zumunta kwata-kwata ba abu ne wanda ya dace a addinin Musulunci ba, inda ya ce jahilan musulmai suke yaɗa irin waɗannan abubuwa. To amma ita kanta ya kamata a ce ta faɗaka ta gane cewar lallai kamar yadda aka fito ana yaɗa cewar ta mutu, to fa na gasken tana nan zuwa. Don haka tun kafin guri ya ƙure ma wannan jaruma, ta tuba ta goma ga Allah. In kuma ba haka ba guri ya ƙure mata, lalle za ta ga mummunan sakamako. Ko da wani lokaci shi dai wannan babban malamin addini ɗan Najeriya Dr. Hussaini, wanda kuma ya koma ƙasan Libya da zama, yakan fito shafukan sada zumunta inda yake kira ga mutane su riƙe addinin Allah su daina wasa, musamman jaruman wannan masana'antar Kannywood da kuma jaruman TikTok, tunda shi dama ya fi ƙwarewa wajen yi ma 'yan daudu wa'azi da kuma karuwai da masu fitowa suna raye-raye wanda bai dace ba. Sai dai wani lokaci ana samun kuskure wajen wannan ƙoƙarin faɗakarwa da yake yi. Lalle wasu 'yan fim da dama ko kuma jaruman Kannywood ko kuma malaman addini 'yan uwansa suna fitowa suna ƙalubalantarsa, inda da dama ake yawan fitowa ana zagin sa, ana ganin lalle wannan wa'azin da yake shi ma ba dan Allah ne yake yi ba, kuma yana yin shi ne a bisa son tsarin zuciyarsa kawai. Shi yasa mafi yawanci ake fitowa ana ƙalubalantarsa. Idan ba ku manta ba, shekarun da suka wuce akwai lokacin da ya fito ƙuru-ƙuru ya kira Aisha Humaira da karuwa, inda ya ce lalle tana bibiyan 'yan siyasa. Sai dai wannan kalma da ya faɗa akan Aisha Humaira, kalmar ta yi zafi, inda a wannan lokaci jama'a suka fito suka mishi ca, inda aka ce lalle ita Aisha Humaira kowa san mutumiyar kirki ce, kuma ba za ka taɓa cewa ga wanda ta yi zina da shi ba. In kuma har za ka iya kawo, to sai ka kawo faifan bidiyo a gani, ko kuma ka kawo shaidu lokacin da aka kama ta. Amma Dr. Hussaini Kano a wannan lokaci ya ce abin da ya faɗa gaskiya ne, in kuma ta ce ƙarya ne ta fito ta rantse da Alƙur'ani mai girma. Wanda sanadiyar haka Aisha Humaira ta fusata, inda a wancan lokaci ta ce lalle za ta haɗa ina ta ina ta ta hau jirgi da je ƙasar Libya domin ta sa 'yan sanda su kama shi a hukunta shi, tunda ta ce lalle babu wanda ya fi ƙarfin hukuma kuma babu wani gagararre sai dai ƙwararre. Wanda a wannan lokaci jama'a da dama suka fito suka ce lalle Aisha Humaira ta haƙuri, kada ta biye masa, domin shi ɗan neman followers ne, ɗan neman suna ne a kafafen sada zumunta. Tunda kun san dama mutanenmu yanzu yadda suke, in dai kana buƙatar suna a kafafen sada zumunta sai ka zo ka kama sunan wani jarumin fim kana zage shi, ko kuma wani malamin addini ko gwamna ko shugaban ƙasa ko shugaban 'yan sanda, domin dai a kula ka. Wannan da zarar an kama ka, to shikenan kai fa kasuwarka ta buɗe. Domin mafi yawanci mutane yanzu da an ce an kama wane, to da ga duk sun koma bibiyan shafin sa saboda yayi abin da bai dace ba. Maimakon a ce a kowa da ne shi gune shi, sai ga mutanen ba haka suke ba. Mutanen mu sun fi son abin munafici, to za ka ga wannan abin ya fi trending. Amma duk abin da aka ce maka ya shafi addinin Allah ne, za ga mutanen mu suna gudun sa. To shi sa kake gani mafi yawanci 'yan mata a kafafen sada zumunta suke fitowa su ta rairaye, wanda kuma dalilin haka sai ka ga maza sun taru a wannan shafi nasu. Nan da nan da budurwa ta buɗe shafi zuwa shekara ɗaya sai ka ta tara miliyoyin mabiya saboda tana fitowa tana raye-raye ne. Amma sai ga malamin addini ya shekara 10 yana faɗakarwa, amma kuma sai ga mabiyansa ko 100,000 ba su kai ba, saboda yanzu mutane da dama su ba son addini, wasu ma ba su son kwata-kwata su ji an musu zantan mutuwa, talakawa ma kenan. To ina ga kuma masu kuɗi, wanda za ka ga kwata-kwata masu kuɗi wasu ko gidan gaisuwa ma ba sa zuwa, balantana ma sa ran za su mutu. Kuma duk wannan gwaje-gwaje da mutane suke na ƙin gaskiya, kuma gashi nan bai hana a mutum. Kullum duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ji an ce an yi hatsarin mota an mutu, ko kuma 'yan bindiga sun kai hari sun kama mutane sun mutu, ko kuma haka kawai ma mutum ya kwanta bacci ba tare da an dake shi ko an zage shi ba sai a waye gari ya mutu. Duk irin wannan tana faruwa kuma kowa ya riga ya san da haka. To amma shi irin wannan jita-jita da ake yaɗawa a ce ɗan fim ya mutu, to dama mafi yawanci maƙiyansu ne suke fitowa suke musu irin wayannan abubuwa. Kana kwance gidanka lafiya ƙalau, sai dai ka waye gari ka gani a kafafen sada zumunta ana cewa wane ya rasu. Sai dai wani lokaci 'yan fim ɗin da dama sukan fito su.
Su yi magana su ce lallai sai ran da ransu daren da kau. Amma dai wannan karan ita Jamila Nagudu lalle ba ga ta fito ta ce komai ba, amma dai ta ɓangare guda an ga ɗanɗanta ya fito yana ba uwar shi kariya, inda ya ce duk wannan jita-jita da ake yaɗawa ƙarya ne, kuma mahaifiyar shi lafiya ƙalau, babu wani abin da ya same ta. Mafi yawanci 'yan wasan Hausa in an tashi musu sharrin mutuwa, za a ce lallai sun yi haɗarin mota ne, saboda an san su masu kuɗi ne, kuma duk inda za su je suna hawan mota. To shikenan, za ka ga ko da wani lokaci in za a yi musu ƙarya sai ana cewa lallai haɗarin mota suka yi, inda kuma mutane da dama wasu 'yan kafafen sada zumunta ba za su iya gane shafin ƙarya ba, kuma ba za su iya gane shafin gaskiya ba, sai a ɗauka duk wannan abin da ake yaɗawa akan mutum gaskiya ne. To amma kuma sai daga baya idan kai tsayo ta bincike sai ka gano lallai duk irin waɗannan abubuwan da ake yaɗawa sharri ne, an yi haka ne kawai domin a ɓata maka suna. Wanda kuma shi kanshi Dr. Hussein Kano ya ce lalle duk masu irin waɗannan abubuwa to lalle su ma su ji tsoron Allah su daina yin shi, domin ba dole sai ka kashe mutum ba. In kwanan sa ya kare, ko ka fito ka da cewar ya mutu ko baka fito ka da cewar ya mutu ba, to lalle zai faɗi ya mutu. Amma irin saurin gaugawa da nasarwa cewa wani ya mutu, to ba shine zai sa ya mutu ba. Inda ya ce idan Allah ya ga dama, kai kana nan kana fitowa kana sanarwa da cewa da ya mutu, to a ƙarshe kuma kai da kwanan ka ya kare, a ƙarshe sai a waye gare ka ga mutu. Kuma duk masu irin wannan abubuwan mafi yawanci yanzu za ka ga a shafin Twitter ne ake kirkiran wayannan abubuwa, kuma duk ana yi ne domin neman mabiya, saboda mutanen mu yanzu kusa inda suka kasance, za ka ga mutum ko sana'a yake a zahiri ba zai taɓa yin ta gaskiya da gaskiya ba, sai ya cakuɗa ta da ha'inci. Kuma mafi yawanci ha'inci ne shi ke mai da mutane baya, kuma mutanen har yanzu sun ƙi su gane, tunda za ka ga mutum yana kasuwanci tsakaninsa ga Allah, da yana samun riba bakin gwargwado, amma kuma sai ga daga baya sa ha'inci inda zai dinga karɓo bashin mutane. Idan kuma ya karɓo wannan bashin kaya ba zai taɓa biya ba. Wani sanadiyar haka kuma sai ka ga wani lokaci a zaune wajen kasuwancin sha an zo an kama shi da 'yan sanda, inda za a je kuɗin dine shi. Wani lokaci ma ga an tura mutum gidan yari. To kaga ba cinya ba kafar baya, idan baka biya wannan bashi ba a ƙarshe za ka maka je a ɗaure ka. Amma idan ka tsaya ka riƙe gaskiya, duk abin da kake so sai ka zauna lafiya ko da wani lokaci. Sai dai wannan babban malamin addini Dr. Hussein Kano, lalle da dama irin abubuwan da yake fitowa yana a kafafen sada zumunta lalle suka zame zagi, inda ake gani wani lokaci ne sai da yake lalle yana hada da zagi. Duk da shi wannan malamin addini, idan ba ku manta ba, shi ma an sha zargin cewa lalle yana yin ɓatanci ga fiyayyen halitta, inda yake fitowa kuru-kuru yana cewa lalle ƴaƴan annabi suna wuta. Sai dai irin wannan kalmar da yake fitowa yana faɗa, ana ganin cewa lalle ba kalma ne daidai ba. Wanda kuma a kwanakin baya akwai mutane da dama wanda suka ce lalle duk lokacin da wannan malamin addini ya dawo jihar Kano za su fille kansa, ya yi ɓatanci ga annabin Allah. Wanda kuma wannan malamin addini ana ganin da matuƙar wahala yanzu ya ƙara dawowa jihar Kano, saboda ya san irin abubuwan da yake aikatawa a ƙasar Libya ba abubuwa ne masu kyau ba, wanda yake suka 'yan Najeriya da su. To ana ganin dalilin haka shi yasa lalle ba zai taɓa dawowa ba, domin ire-iren su 'yan Najeriya wanda suka gudu da ƙasar tamu Najeriya suka koma ƙasashen waje suna nan da dama, wanda kuma za ka kore wani lokaci suna aiko mutane saƙon zagi, wanda kuma wannan saƙo da suke aiko na zagi yana matuƙar ɓata mutane sosai. Wanda kuma akwai 'yan mutane da dama wanda suna fako irin waɗannan mutane dan da fa suka riga suka shiga hannu, to lalle za su ga babu kyau. Domin idan ba ku manta ba, wannan babban malamin addini a kwanakin baya akwai wani ɗan daba wanda ya fito inda ya zara takobi ya ce lalle duk lalle malamin da ya ƙara shigowa jihar Kano to lalle zai sare kansa, shi ko wajen hukuma ma ba zai tsaya kai shi ba, inda ya ce zai ɗauki doka da hannu, sai dai duk abin da zai faru ya je ya daɗe bai faru ba. Abin da zai baka haushi shine ko da wani lokaci duk irin wannan barazana da ake ma wannan malamin addini, maimakon ya karya ko ya tsorata, ya nuna cewa kwata-kwata shi bai da tsoro. Duk wanda ya ga zai iya ɗaukar mataki a kansa dan ya fito ya faɗi gaskiya, to ya ce ya ɗauka, shi wannan ba damuwarsa ba ne ba. Amma ita gaskiya ce kwa ɗaya ce, kuma dole sai sun faɗe ta in dai suna da rai, ko ta yi mutum daɗi kuma ko ta mishi daɗi ba, lallai sai ya fito ya faɗa. Tunda yanzu wannan bidiyo da kuke gani a cikin lallai ya yi Jamila Nagudu gargaɗi ne da sauran 'yan wasan Hausa don abin da suke lallai su to su daina, inda ya ce duk wata ɗaukaka da ake samu na duniya Jamila Nagudu ta same shi yanzu, kuma duk wani fim da ta ce za ta ƙara shirya yanzu ko fitowa kafafen sada zumunta, inda ce ba ta ɗauka da za ta ƙara samu, inda ya ce in ma kuɗi yanzu ta samu bakin gwargwado, kuma duk abin da take ganin ta samu yanzu in ta daina shi, ta ce ko da ta ci da wannan gaba da wannan harkoki bai zama dole ta samu fiye da wannan ba. Inda ce wannan yaron nata yanzu gashi ne yaro ƙaramin matashi, inda ce ya kamata lalle ta sa shi makaranta ne ci gaba da karatu, bai kamata lalle ta kawo shi cikin wannan harkar fim ba, inda ce hakan za ta lalle za ta kurbata mishi rayuwarsa ne. Inda ce wannan abin ba daidai ne ba, inda ce ka duba ka gani ko ta Adamu mata Adamu Zango wanda ya saka a kwanakin baya, ita ma ka ta ɗauko ɗanɗanta ta sawo shi a wannan harka na kafafen sada zumunta tana ta yin wasa da shi, inda ya ce lalle wannan duk abubuwa abu ne daidai ba, sai Da dama wasu mutane suna ganin abin da wannan malamin addini ya faɗa shine gaskiya. Wayannan matasa yara guda biyu ya kamata lalle gaba ɗayansu a kai su makaranta ne su ci gaba da karatu, ba a ce za a fito da su harkar kafafen sada zumunta ba, tunda an san mafi yawanci wannan harkar kafafen sada zumunta akwai mutanen kirki a cikinta da dama, irin su da Usaini Kano wanda suke fitowa ko da wani lokaci suke wa'azi akan abi Allah, abi manzon Allah, kuma duk wani abu da ba daidai ba mutane su dinga kiyaye shi. To amma kuma mafi yawanci za ka ga duk wanda aka fito ana mishi irin wannan wa'azi, wasu za su fito masa dinga zagin sa ne. Yanzu ku duba ku ga Khadija mai bakin shi a kwanakin baya, yadda ta fito take zagin wannan malamin addini, ta inda take shiga ba ta nan take fita ba, kullum tana sukan sa. Amma wannan malamin addinin bai taɓa damuwa ba, tunda dai san shi gaskiya ne yake faɗa, inda ya ce kuma dama duk mai fitowa ya wa'azi zai gamu da ƙalubale kala kala, inda ya ce annabawan Allah da sahabbai ma ba irin zagin da su da ba ba, ba kuma irin rashin mutuncin da ba musu ba, inda ya ce wasu ma sanadiyar wa'azi da suke fitowa suna yi a tun a wancan lokaci ma akan samu a kama su a kashe su. Yace to barantana su yanzu duk abin da zai faru gare su lalle za su iya jurewa, inda kuma ko a wannan zamani kuna gani su kansu malaman addinin wani lokaci idan suka fito suna wa'azi irin haka da dama ana kama su a kai su gurin 'yan sanda wanda ke zuwa kulle su, wanda kuma kuna gani sanadiyar haka ma akwai babban malamin addini Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Nasiru Kabara wanda aka yi mai sharri ma, inda aka ce wannan malamin addini shi ma ya zagi annabin Allah, wanda sanadiyar haka ma kuna gani shi an kama shi an kulle shi gidan yari, wanda kuma a ƙarshe aka yanke mai hukuncin ɗaurin rai da rai, wanda kuma har yanzu wannan malamin addinin ba su shi ba, wanda kuma duk an bi wasu hanyoyi wanda ya kamata lalle a ce an saki wannan malamin addini, amma kuma har yanzu wannan malamin addini bai samu kuɓuta ba. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kuma tashar tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share din bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Ok, ni ne makwabcin shi. Ran Alhamis ɗin nan da na tashi bacci, amma na je wurin aiki, na dawo da yamma. Na same shi yake ce min bai da lafiya, wai baya na mai ciwo da ulcer. Yake can baya na wani irin magani ya kira wani da aka gara yake ce wani irin magani kamata sha, sai wani ya gaya mishi daga aka gara ce ga magani ya kamata ya sha. To yana gaya mishi ga maganin da ya kamata ya sha, ni kuma ne na so mai maganin. Ina kawo mishi, na je na so mishi ruwa, na kawo mishi. Ina kawo mishi sai na fita. To dawa zan yi ran Alhamis ɗin nan ban ƙara kwankwasa mishi ba, sai na je na kwanta. To Juma'a na yi sai na tashi.
Jiya kenan. A shekaran jiya.
Eh, shekaran jiya ɗin nan. Jiya ba shekaran jiya ba ne Juma'a.
Eh.
Ran Juma'a ne da na tashi, na ce na ƙara kwankwasa mishi. Na ji shiru irin, na ce kila ba mamaki ya sha maganin bacci kina a yau. Na ce to bari in takura shi, bari in wuce wurin aiki. To sai jiya da dare na dawo wuraren ƙarfe 11 na dawo, na ƙara kwankwasa mishi, na ji shiru. Sai na je na ce to bari kila mamaki magungunan da yake sha ne yake sa shi bacci. Na ce bari in je in kwanta. Yau da safe ina walkawa na tashi, in ƙara falka shi ta da shi saboda ya so mishi abinci da zai ce ya karya. Kaga bai kamata sha magani bai karya ba. Eh, to sai bayan na tashi kenan yau da safen nan ina halkawa na tashi kenan ina zuwa ƙofar ɗakin shi. Na kwankwasa na ji shiru. Na ce wanga lafiya kuwa? Shine na sheka da gudu na je na samu Atiku. Na ce dan Allah ku zo ku je ku duba shi B-boy kamar bai da lafiya fa, tun shekaran jiya bai da lafiya. Kun san da bai da lafiya? Yake ce eh, yake ga B-boy yake ce wallahi bai san bai da lafiya ba, amma dai sai na samu dan kware, dan kware da ga mai yake ce ai B-boy ya dama ya saba kwana ɗaki. Ya kulle kanshi ba za ka ma sai na nan ba. Sai dai yamma ya sai fito ya zo sha iska waje. Ya ce haka ne. Wallahi ina muka yi da shi kenan.
To kuna zuwa kenan da aka ji shiru aka fasa kofan?
Na?
Da aka ji shiru shine aka fasa ƙofar aka ga gawa ya riga ya rasu?
Eh.
Amma alamu ya nuna ya kwana biyu da rasuwa ko dai tunda har ran Alhamis ba a ji fitowarsa ba, ko dai rasuwan tsakanin yau zuwa jiya ne alamu ya nuna, gawar bai canza launi ko wani abu ba?
Wallahi. A gawan ne ni dai ban sani ba saboda net din ba a ganin ma mutum. Net din ba a ganin mutum. Ya sa labule. Ya sa labule din. Amma ni yanzu haka ko da ma ina leka sai muka je na kira Atiku, Atiku sai ya sa hannu a sai ɗan irin ɗan rufe fuskan shi ya duba ya ga alamun Bibo ya rasu. Wallahi.
Yanzu ya rasu ya tabbata, Allah ya mai rasuwa.
Allah ya tabbata, Allah mai rasuwa wallahi daza.
Yanzu a iya cewa wannan ulcer da ya koka ita ce sanadi.
To shi dai abu ne ya ga mu ya ce ulcer kuma baya na mai ciwo. Amma yake ga mu yake ce ya ma kasa yin bacci, ciwon ciki ya hana shi a ranar Alhamis din. A ranar Alhamis yake ce mu ya kasa yin bacci dini. Amma dan Allah je so mishi magani. To wala ma ya kira wanda ka gara ke nake ga mu ga maganin da ja so mishi, amma na je so mai maganin ya je sha.
Daman bai da iyali kenan.
Wallahi. Bai da iyali. Wallahi ko wallahi bai da iyali ta sa.
To Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta.
Amin sun ma na gode ta sa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi waɗanda suke haɗa irin wannan abin su cewa ya mutu, ina muku nasiha da ku ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Menene ribarka idan ka kashe wani? Menene ribarka in ka yaɗa cewa wane ya mutu alhalin kuma bai mutu ba? Saurin me kuke? Wato law sabara alqatilu lamatal maqtul. Shi mai ƙoƙarin kashe wani, inda ya haƙura bai kashe shi ba, da kansa ma wanda ya kashe din zai mutu. Da haka gaskiya wannan ba daidai ba ne. Komai ɓarnar mutum, komai laifinsa, ba wai ɗan Kannywood ba, amma mafi yawa an fi wa ɗan Kannywood wannan. Wannan rashin adalci ne da rashin tsoron Allah. Ɗan uwan musulmi, ku sani cewa duk girman laifinsu bai halatta ka zo ka ɗauko hoton mutum kawai ka sa ka ce ya mutu ba, imma dan ko ka samu masu kallon ka ko dai wata biyan buƙata ko kana jin haushin mutum. Wannan ba daidai ba ne. Babu addinin ma da zai da wannan abin da kuke. Shi yasa muke cewa jahilan musulmi, ku ji tsoron Allah. Sannan ina amfani da wannan dama kuma zan miƙa mata wata nasiha, ita Jamila Nagudu kenan. A matsayinki na wacce kike musulma kuma Allah ya azurta ki da haihuwa, shi wannan yaron da kuke bidiyo tare an ce ɗanki ne. Har ga Allah, dukkan wanda ya kai shekara yanzu 40 shekarunki, kamar yadda bincike ya tabbatar, to ya kamata a ce ko da wani laifi kake, Allah ya ara ma lokaci, kin ɗau lokaci, duk abin da ake buƙata a harkar wannan Kannywood ɗin kin samu, suna ne, kuɗin nema, alfarma ce, duka kin samu. To ba kowa ne Allah yake bashi wannan damar ba. Akwai jaruman da sun fi ki daɗewa sun mutu, wasu kafin ki, ma'ana wasu kuma bayan ke ba su kai ki daɗewa ba amma sun mutu, wasu ma ba su kai ki suna ba sun mutu, wasu kuma suna rayan amma kuma sunansu ya mutu, an daina yi da su. To kar ki dinga amfani da shawarar waɗansu daga cikin shaiɗanu. Ki haƙura da wannan harka ta Kannywood ta fina-finai, ki fito ki sarraha tubanki, ki tuba wa Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ya ji tsoron Allah, matuƙar tsoronsa, zai sama masa mafita. Man taraka shay'an lillah fa'awwadahu Allahu khairan minhu. Duk wanda ya bar wani barna saboda Allah, to Allah zai sama masa abin da ya fi wannan alkhairi. Mutuwar za ta iya zo miki. Wannan abin da kika gani sun yi, wallahi ko sun yi ko ba su ba, a kusa ne a nesa ne, Allah ne kawai sani. Da ciwo babu ciwo za ki iya mutuwa. Ko da baki mutu ba, za a iya daina da ke lokaci ɗaya ko wata cuta ta kama mutum. Hakan nan mutum sai yanke jiki ya faɗi. Hakan nan mutum yana kwance a tashi babu shi, ya mutu. Duka tana faruwa. Ya ke Jamila Nagudu, ki ji tsoron Allah, amma kin jawo wannan ɗan naki, kin sa shi wannan harka yana yi. Wallahi ba gado ba ne mai kyau. Ga wani dada a kansa na mutanen banza, kina rungumarsa duka, duk da ɗanki ne, muharraminki ne, amma haramun ne a idon duniya. Matashi ne shi mai sha'awa. A wannan zamani da muke na fitina, wani saƙo kuke isarwa? Ki ji tsoron Allah, kar ki koya masa wannan harkoki da ba na arziki ba ne. Wai ina ma iyayen irin waɗannan? Kamar ɗan gidan Adam A Zango ne, uwar mace ta ɗauke shi tana so ta lalata shi. Ya kamata maza ku dinga kula irin wannan abu. In kuka bawa matan nan, matan nan mafi yawa wasu ba su da tunani. In ke kina harkokinki na social media, ki dinga sa ɗanki tun yana ƙarami haki koya masa, ba daidai ba ne wannan. Ki ji tsoron Allah, Jamila Nagudu, kafin mutuwar gaske ɗin ta zo miki. Muna miki nasiha. Wallahi wannan zai iya zama alamat ne na mutuwa ɗin gaske. Ki tuba. Amma sai gashi ɗanki ya fito ya barranta wannan abin cewa ba gaskiya ba ne, har ma muryarki aka sa wai ana ta kiran ki, hankali ya tashi, ana cewa ki mutu. Za ta iya zuwa ta gaskiya. Ki tuba. Ba kowa ne ke samun wannan gold opportunity ba, dama ce mai kyau. Ki ji tsoron Allah. Farin gashi fa ya fara bayyana akan ki, gashi nan furfura, shekara 40, kin haura 40 yanzu, me kike jira? Ba kowa ne ya samu irin wannan damar ba. Allah mai karɓar tuba ne. Kafin ki mutu, Jamila Nagudu, ki tuba. Wa'annan da suka yi miki sharrin kin mutu, ta gasken fa tana zuwa fa. Allah yake cewa inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar. Qul innal mauta alladhi tafirruna fa innahu mulaqikum. Mutuwan nan da kuke gudu za ta zo. Aina ma takunu yudrikumul maut wa law kuntum fi burujin mushayyada. Ya kamata, Jamila Nagudu, ki tubar wa Allah. Kin daɗe kina fim ɗin nan, duk abin da baki samu ba tsawon lokacin nan, wallahi yanzu ba ki same shi ba. Ki ji tsoron Allah. Wannan lokacin mutuwar fuja ake ko haɗari.
Ko wani ciwo ya kama mutum na daji ko kansa ta jini ko wani abu, fab, lokaci ɗaya mutum ya mutu. Ki ji tsoron Allah. Wannan ɗin da yake, ki dakatar da shi daga harkar wannan sawo shi a social media na fina-finai da askin 'yan iska a kansa. Ki ji tsoron Allah, wannan ba tarbiyyar musulmi bace, ba tarbiyyar malam Bahaushe bace. Allah shirya ku, Allah shirya ku.